Ni guda ɗaya ce. Ku zamo masu haƙuri. Ku yi haƙuri, duk abin da kuka gani zai wuce. Musamman ma ke Husna, tunda ke mace ce. Na tabbata akwai abubuwa da dama da suke ɓata miki rai. Musamman in kika ga ana yi wa 'yar uwarki abu, ke kuma ba a kula ki. Akwai ciwo na sani. Amma idan kika yi haƙuri, babu abin da lokaci baya tafiya da shi. Ku yi haƙuri. Ɗazu raina ne ya matuƙar ɓaci har ya kai ni na yi sa'insa da mahaifinku. Na yi da na sanin abin da na yi. Duk abin da na yi, na yi ne duk a dalilin ku.
Wai na rarrashi na kika biyo ni ki yi? Ashe ke ba ƙaramar marasa kunya ba ce. Na ɗauka ai ba za ki dawo ba. Ashe ba ki da wayo. Shine kika dawo.
Ina so in san da kike kun yi kuskure. Kuskuren da kika yi kuma daga yau ɗin nan zan koya miki darasin da babinki sai ya zama abun kallo a kuma koya a gyara irin wannan kuskuren a gurin mata na duniya. Za ki gani.
Babu irin baƙin cikin da ban ƙunsa ba. Babu irin halin da ban shiga ba a gidan nan. Wanda na tabbatar ku a yanzu ko rabu rabinsa ba ku shiga ba. Amma da na yi haƙuri, gashi yanzu komai ya wuce. Ba zan taɓa mantawa ba. Ban gaya muku wannan magana don in baƙanta muku rai ba.
Dan me zaki je ki bi da faɗa? Ca ne ki je ki bi da faɗa? Cewa fa dai kawai ki je ki mata nasiha. Ke kuma daga zuwa kawai sai ki kama ta da faɗa. Dan ne? Tambaye ki nake, dan ne? Oh, to shikenan, na fahimce ki. Dama ke duk abin da kike da kutukutun da kike dama nake ringa ɓatawa wannan yarinya rai. To ni kuma na gaya miki ba na son abin da zai ɓata min rai, ba na so ko kaɗan. Na gaya miki I don't like it. Kar ki ƙara min irin wannan.
Sai dai don ku san irin rayuwar da na ɗanɗana ta baƙin ciki a baya. In dai ni ce mahaifiyarku, ba na son ku sake cewa komai akan wannan maganar. Alhaji ba zai taɓa fahimtar abin da nake yi ba akan Nana, saboda yana ganin ba ni na haife ta ba. Allah shi ne shaidata. Ban taɓa yin komai don cutar da Nana ba, sai dai don in ba ta tarbiyya. Amma Alhaji ya ƙi gane haka.
Umma, ki haƙuri. Ko da mun miki alƙawarin cewar ba za mu ƙara shiga cikin wannan al'amarin naku ba. Gaskiya ba za mu iya ba. Domin ba ma sanin lokacin da muke shiga cikin zancen. Kar ki manta Umma, uwa uwa ce. Ba za mu iya jura muna kallo ana miki faɗa akan wannan ƙaramar yarinya.
Haka ne. Ba komai ba ne yasa yake nuna mata wannan tsananin soyayyar. Sai a dalilin rasa mahaifiyarta da ta yi a lokacin haihuwarta. Ya tausaya mata. Wannan tausayin shine yake bibiye da ita har girmanta.
Umma, wai mu ba Abba ne ya haife mu ba a cikin gidan nan? Eh, kullum yarinyar nan abin da ta ga dama za ta dinga mana cikin gidan nan, tana wulaƙanta mu, kuma wai a ce a ƙyale ta, muskila ce. Muskilacin nan fa daga kowa in yi ra'ayi zai ɗauka ya ɗora wa kansa ba.
Salamu alaikum. Ke? Wai ke ba ki ji ne ana miki sallama? Me yasa baki da respect ne? Jama'a ba magana nake miki wakil mutane banza. Me yasa kika raina mutane ne?
Kai!
Wai ke me ke ruɗe ki ne?
Kai, zan bare ka ba ta wata, ba ta wata, ba nan. Ashe kai baka da hankali? Ashe kai baka da hankali? Wani ma baka da wannan haka? To billahi la ilaha illa huwa kiyaye ni. Kana ƙoƙarin matsawa yarinyar nan fa, kana matsa mata fa, ina ga maka bana so. Bana so wallahi, ka shiga hankalinka fa wallahi. Wai me ya faru ne dai?
Abba, wai ya shigo ne yana ta faman faɗa wai yayi sallama ban amsa ba, kuma bayan na amsa.
Na ji ansawa da shi kai.
Na ji ansawa da ta yi. So nawa kai sallama tana ta ansawa, tana ta ansawa, tana kana ta mata ihu aka. Ni sai nake ba baki aka zo aka yi a cikin gidan nan. Zaka zo ka mutane hauka. Shi ne kai kuma zaka zo ka dame ta. Kamar yaya, me kake nufi? Nace me kake nufi? Ha? To ka kiyaye ni wallahi. Ka fita harkar yarinyar nan, ina gaya maka wallahi. In kana so ka ga ɓacin rai a cikin gidan nan, ka dinga takurawa yarinyar nan wallahi. Nonsense. Wuce ka bani waje, wuce, wuce ka bani waje. Nonsense. Ke duk wanda ya nemi takura maki a gidan nan kowaye kai ba ma wa'in ko ita ce ma ta abin nan kowaye kowace ce nike gaya mun kawai ni zan samu maganin zan yi akai. A'a haba, zo ki zauna, zo ki zauna da Allah. Zo ki zauna.
Abba, ni wallahi duk sun tsane ni, gaba ɗaya sun tsane ni, ban san me na yi musu ba.
Momi, ni ba na son nan ganin bacin ranki, na gaya miki momi, ba na son nan ganin bacin ranki. Wannan abin da suke is nonsense. Kin fahimce ni? Haba momi, smile. Yawwa, saki jikin ki da Allah. Ni ne mai gidan nan. Kuma muddin ina cikin gidan nan ba wanda ya sai bata miki rai, na gaya miki.
To Abba.
Ke kuma ƴata ce, to kuma menene wani abu a ciki? Eh? Saboda haka ni ne zan tsara yadda za a cikin gidan nan.
Haka ne.
Ko menene yadda aka dama kunu haka za a sha, haka na tsara kuma haka nake so ai.
To Abba.
Eh?
To.
Yawwa mami, haba. Mun taɓa ganin irin wannan ba su zo su dinga takurawa yarinya haka saboda me wani dalili, saboda me? Kawai dan dai kuna ganin tafi ku ƙoƙari da kyau? Ha?
Kun gani? Ni fa da za ku bi ta tako, da ba wanda zai ƙara shiga harkar yarinyar nan. Ba a san raina Alhaji yake faɗa a kanta ba, wallahi ba na so. Dan Allah, kar wanda ya sake shiga sabgar ta ballantana har ya zo yana ɓaci.
Na sani Umma ba kya son duk abin da ake yi. Amma mu ba zai yiwu ba muna kallo ta rena ki ko mu ta taɓa mutuncin mu mu ƙyale ta. Tunda mu ba ita ta haife mu ba. Abin yayi yawa.
Wai Umma, ni abin da nake so in gane shi ne. Umma, wai shi Abba kamar ba mahaifinmu ba? Umma, in mu ba 'ya'yansa ba ne ya kamata fa a ce an sanar mana fa.
Gaskiya ne jami'in hanya. Abin yayi yawa.
Ni dai da za ku bi ta tawa, na isan gaya muku, wallahi da ba ku biyo wa yarinyar nan ba. Ba ƙaramin ɓacin rai nake fuskanta ba idan Alhaji yana faɗa akan abin da ya shafi yarinyar nan. Ko marin ku za ta yi, in dai na isan faɗa da sai ku ƙyale ta, in ta yi ta gama ba za ta tafi ba ne? Yanzu kai me haɗa ku da ita?
Umma, ya za a yi tana yar musulmi in zo in mata sallama amma yarinyar nan in yi sallama har sau biyu ta ƙi amsawa saboda wulaƙanci, ni ba yayanta ba ne?
Ka gani ko? Ka gani? Da kai sallama ba ta ansa maka ba sai me? Sai ka rabu da ita. Ashe kai ne da kanka ka jawo faɗan Alhaji a kanka. Sallama shine yake da mahimmanci, amma idan wanda kai domin sa bai ansa maka ba sai ka ƙyale shi ka fita. Abin da nake so da ku, dan Allah, daga yau in dai ni na isa mahaifiyarku ce na isa da ku, kar wanda ya ƙara shiga sabgar yarinyar nan, dan Allah a ƙyale ta.
Shikenan insha Allah.
Abarba kenan. Abarba kenan ina gaya miki. Wallahi sake jikin ki momi ki sha fruit ɗin nan. In ma bai shaki ba karo miki zai. Ke kadai ki sha a ranki abin da ke buƙata kenan. Yaya? Ba da wata matsala ko?
Abba, matsala ta bata wuce guda biyu ba.
To kafin ki faɗa. Babban burina da kuma addu'a ta kullum momi. Kar Allah ya sa ki kawo matsalar da ni ba zan iya share miki hawayenta ba. Ba na wannan fata.
Ni ma haka nake addu'a Abba, kar Allah ya kawo ranar da zan tambayi abin da ya fi ƙarfinka.
Amin, amin momi, amin. Menene matsalarki?
Abba, waya nake so a canja min, so da na ga wannan kamar an daina yayinta.
So what? Wannan mai sauƙi ne ai. Canza miki waya kuma wani abu ne momi, wani kayan gabas. Habba momi, come on, come on, come on. In dai waya ce, kowace iri kike buƙata, kawai ki bayani, ita za a kawo miki. Mene ko kuwa za a
A'a Abba, ba sai ka wahala ba. Ya wala kawai zan yi wa waya, zai kawo min kuma irin wadda nake so.
yi? To, ke za ki mishi waya? Call him.
Okay, to.
Ha, wannan go ahead, call him. Kira ya wuri.
Yawwa, hello?
Ya wala kana ji na? Waya nake so zaka kawo min iPhone 7. Okay. To ina jiran ka sai ka zo.
Zai zo?
Eh, Abba ya ce zai kawo.
Ba dai mai wasa ba ne ko?
Abba ka san shi yana da alƙawari. In dai ya ce zai zo to yanzu zaka gan shi.
Good. To shikenan. To menene kuma matsalar ki ta biyu da take damun ki?
Sai kuma kuɗi da nake so Abba, za mu yi bikin ƙawata. Kuɗin anko da kuma kuɗin gudunmawa.
Momi, momi, kamar nawa?
Abba kamar 50,000 ma ya isa.
50,000. Ah, in yi miki transfer yanzu ko sai an ka sabon waya?
Abba kamar transfer yanzu.
Yanzu? Bari in tura miki 100,000. 100,000 ko? Sai ki amfani da 50,000 din. 50,000 din kuma ki fasa account ɗinki. In case of next time. Haba, haba. Momi, ai ba wani abu. To yanzu a wanne ya kamata in yi miki transfer din? A Unity ko a UBA din ko kuma na First Bank?
Abba yi min a First Bank.
First Bank. Mommy first. Sannan.
Daddy.
Yawwa. Done. Anytime from now that you alert.
Daddy ya shigo.
Oh, ya shigo?
Eh.
Great.
Umma dan Allah ki ji wayan da nake riƙewa dan Allah.
Yaro man kaza. Sai me? Sai me dan ya siya mata waya duk tsadarta? Me matsalar ki? Kina nan da ranki da lafiyarki. Kina sa sutura daidai gwargwado. Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba.
Wallahi ni gaskiya Ummu bana son wayan nan, Allah sai an canja mu.
Shikenan. In dai matsala ta waya ce, ki ajiye min taki, ni ki je ki ɗauki ta. Ki amfani da ita. Kullum kalma ta ni guda ɗaya ce. Ku zamo masu haƙuri. Ku yi haƙuri, duk abin da kuka gani zai wuce. Musamman ma ke Husna, tunda ke mace ce. Na tabbata akwai abubuwa da dama da suke ɓata miki rai. Musamman in kika ga ana yi wa 'yar uwarki abu, ke kuma ba a kula ki. Akwai ciwo na sani. Amma idan kika yi haƙuri, babu abin da lokaci baya tafiya da shi. Ku yi haƙuri. Ɗazu raina ne ya yi matuƙar ɓaci har ya kai ni na yi sa'insa da mahaifinku. Na yi da na sanin abin da na yi. Kuma duk abin da na yi, na yi ne duk a dalilin ku. Babu irin baƙin cikin da ban ƙunsa ba. Babu irin halin da ban shiga ba a gidan nan. Wanda na tabbatar ku a yanzu ko rabi rabinsa ba ku shiga ba. Amma da na yi haƙuri, gashi yanzu komai ya wuce. Ba zan taɓa mantawa ba. Akwai lokacin da mahaifiyar Nana ta ɗaga hannu ta kwaɗa min mari. Kuma ka zauna. Ban gaya muku wannan magana don in baƙanta muku rai ba. Sai dai don ku san irin rayuwar da na ɗanɗana ta baƙin ciki a baya. Amma da na yi haƙuri, komai ya wuce yanzu. Kuma na yafe mata. Duk abin da ta yi min na yafe mata duniya da lahira. Don haka kuma ina so ku yi haƙuri, ku yafe musu abin da suke min. Allah ya muku albarka. Ba ku kaɗai ba kuma, har da Nana. Allah ya muku albarka, ku tashi ku tafi.
Kai. Gaskiya team ɗinmu akwai babban matsala. Muna fama da rashin goalkeeper mai kyau wallahi. Wannan Navas ɗin san ba shi da kyau. Sai kuma wannan Bale ɗin, kai ba za ka iya wasa uku ba a jere kawai sai ka je injury. Ga wannan ma malalacin Benzema. Za ka samu chance a gaban raga ba za ka iya ci ba. Kai. Nasir, me yake damun ka ne? Me yake damun Ah, haba.
Ba komai wallahi, ba komai.
Ba za ka ce ba komai ka sun koyar da kai tun ɗazu ina magana baka ma san ina yi ba.
Ina jin ka da dan Allah mu
Mu je kawai da Allah. Mu je.
Ya wuni? Ya wuni, na wuni.
Ina gajiya?
Lafiya, lafiya ƙalau. Kuma yana shi dan Allah ka san za ku je ku nemi kuɗi ku daɗe hakan nan. Ka sani na ji na ma wani fulawan nan. Yanzu gashi na kasan idan an daɗe yana sanyi baya daɗi. A'a. Ina kuna dariya lafiya?
Kin san me ban dariya? Wallahi dariya ta gaban kuma ta gaban tausayi dan na san kin sha wahala wajen soya. Wallahi yanzu muka ci abinci muka cika cikin mu nan yanzu ko ruwa ba zan iya sha ba.
Kuka ci abinci?
Eh wallahi.
Kuka cika cikin ku?
Eh.
Kai Habu, na san kai ne ka kai shi ya je cika cikin shi ko? Ni gaskiya ni wallahi tallahi ni yayi Nasir je wallahi ni baka kyauta mun ba wallahi.
Ke dai kawai ki fito ki faɗi gaskiya ki ce wai nake bati daɗi ba. Ba wai ki fara ɗaukar lauya ba kina neman ki kare kanki.
Kai ka ji yayi Nasir wai ban iya baka faɗa masa.
Ba ficewa baki ba. Yanzu dai a takaici yar magoruwa sakanki da kanki ina zaki ci?
Zan je nan gidan Anti Luba ne. An yi haihuwa a gidan, Momi ma tana can. Zan tafi ne ɗalle ta sauka. Yau ma suna?
To Allah ya raya mace ko namiji?
Am.
Mace ko ɗan biyu?
Wallahi in.
Eh?
To, tumina tun da Umma bata nan ai no need in shiga ma. Kawai ka je ka ɗauko mana wani sai mu fice kawai.
Wai nan kuma zan ɗauko wacce kace ba daɗi?
Zai dai a ji kenan.
Ki ban numban ki mana.
090.
Kin san me yake son tambaye ki? Wai shin yaushe zan saba da wannan rashin magana taki ne?
Ai ni haka halina yake. Idan kana so na sai dai ka haƙuri ka zauna da ni a haka.
Ko? Shikenan ba da mu. Zan yi ƙoƙarin saba amma abu mu tambaye ki mana. Wai ke biki taɓa samun matsala da wani ko wata sakamakon wannan halin naki na rashin magana ba?
Matsala. Matsala fa kace. Ai ni mun raba hanya da matsala. Wannan kuma kai ka santa.
Ba komai. Zan zo in kuma yanzu. Allah ya samu dace.
Amin.
Yaushe zan ƙara dawowa?
Zan sanar da kai.
Sai an jima.
Wallahi ko da ka zo ina wanka, to shine sai na ce ya kamata a ce na shirya. Bai kamata a ce na fito ma a haka ba.
Gaskiya.
Sannu to.
To, ana abin da ke faɗa ni a guri na abu ne mai sauƙi. Dama can already date ɗin ya min nisa. Yanzu kin ga ina da legitimate right sai in wa Abba magana a matso min da shi.
Allah ya. To, wallahi na ma tunanin faranka zai ɓaci.
Ko kusa. Ya tunanin ki raina zai ɓaci, wannan ba zai ɓaci ba. Abin da kika ga ya faru kaddara ce daga Ubangiji. Lokacin sa na zuwa za ki ga abin ya faru. Ba makawa.
Wato ka san abu yaya?
Mhm. Sai kin faɗa.
Da a ce duk maza irin ka ne, ba mata ba su sha wahala ba.
Kawai dai kina so ki ziga ni ya sa kaina ya fasu dan dai ni naki ne.
Ba haka ba ne. Kana da abin da yawancin maza da yawa suka rasa.
To menene wannan abu?
Karɓar uzuri. Wannan shine abin da yawancin maza da yawa suka rasa.
Su ma matan ba kya ganin su suke kawo abin da bai kai musu uzuri akai ba?
Kai dai kawai ka ce za ka kare maza 'yan uwanka.
Haka dai kika ce.
Haka ne ma, ba hawi haka na ce ba.
Salamu alaikum. Wai me ke damun ki ne, Nana? Ya za a yi mutum yana sallama amma ba ki amsawa ba? Eh?
Sallama kai, kuma na amsa a cikin zuciyata. To me kake so na yi maka bayan wannan?
Me nake so ki min abin da zaki ce kenan? Eh?
Ni ba na son faɗa wallahi. A ce kullum mutum babu da ya iya sai faɗa.
Ai ku faɗa ki riƙa shan shi a gidan nan kenan idan har ba za ki gyara ɗabi'unki ba, ba za ki gyara abu da ke abu ba.
To a cikin ni da ke riya ga mara girkin. Gaskiya dai bai kamata a ce an yi bikin Sakina a cikin mu ne da ke a ce ba wanda ya je ba.
To laifin wa?
Laifin ki mana.
Laifina kuma?
Eh mana.
Ai dole ki faɗa min haka saboda kin raina min wayo.
Gaskiya dai bai.
Nana? Ba Habib ba ne ya dawo? Ko da idana ne bai nuna min daidai ba.
Shi ne mana, menene?
Menene kike faɗa tambaya ta? Mijinki ya dawo ba za ki tashi ki je ki tare shi ba?
A'a. To na ga ya san hanyar shiga ɗakin. Ba gashi ya shiga ba? Ke bari ki ji in gaya miki. Ni fa yau sama da sati guda a cikin gidan nan sallama ba ta haɗa da shi ba bare gaisuwa.
Wai kin in tambaye ki ma.
Ina jin ki.
Menene yake burge ki? Zaman gida ne ko so kike a ƙaro miki kishiya?
Ban fahimci me kike nufi ba.
Bara in miki gwari-gwari. Nana, hakan da kike tamkar kin durkusa a gaban mijinki ne kike cewa ya sake ki ko kuma ya ƙaro miki kishiya.
Ni wallahi wannan abun baya damuna ko kaɗan. A kaina za ta zauna? Kuma idan magana zaman gida ce, ni na fi jin daɗin zamana a gidanmu. Kuma wallahi ko shekara za mu yi da ni da shi a haka, in bai mun magana ba ni ma ba zan kula shi ba.
Wallahi Nana, misgilancin ki yayi yawa. Ni dai ina gaya miki. Kin gama, bari in tashi in tafiya ta, yamma ta yi idan za a fara kira na a gida.
To shikenan.
Ko kaɗan wannan abin da kika yi mishi bai dace ba, kin yi kuskure. Har kina ikirarin cewa idan bai miki magana ba ke ba za ki masa ba. Banda Allah ya sa mijin naki mai haƙuri ne, ai yanzu da ba wannan labarin ake yi ba.
Amma Umma, me yasa ba kya ganin laifinsa sai ni? Ni ai daman komai na yi ban iya ba a gurinki.
Ata wallahi ina son ki. Kuma duk abin da nake miki babu wani abu na mugunta a ciki. Amma ban san me yasa kin kasa fahimtar haka ba. Ban san lokacin da zaki daina gani na a matsayin maƙiyarki ba. Ko da yake ba laifinki ba ne.
Alhaji ne ya nuna cewa shi kaɗai yake ƙaunar ki. Shi yasa kika kasa fahimtar haka. Wallahi baki da maraba da Husna. Kuma duk abin da nake miki, ina yi miki ne saboda na san cewa babu wani namiji da zai iya yarda ya zauna da ke a haka. Amma tunda kina ganin kamar cutar da ke nake yi, ki yi haƙuri. Allah ya baki haƙuri, ni zan tafi.
A'a.
Hello?
Yar gatan baba, ya kai?
Abba, kai ka turo Umma ta zo ta yi mun faɗa?
Ni kuma? Haka ta ce miki?
Haka ta ce kai ka turo ta ta zo ta yi mun faɗa.
Kina ji na? Kwantar da hankalinki. Ni ca ne kawai ta je ta yi miki nasiha ba faɗa ba. A'a. Yanzu abin da ke so da ki. Kin ga yanzu na fita zan yi. Amma na fasa, ba zan fita ba, zan koma in jira ta, za ta zo ta same ni. Eh, za ta zo ta same ni.
To shikenan Abba. To.
Dan me zaki je ki fita da faɗa? Ca ne ki je ki fita da faɗa? Cewa fa dai kawai ki je ki mata nasiha. Ke kuma daga zuwa kawai sai ki kama ta da faɗa. Dan me? Tambaya ki nake, dan me? Oh, to shikenan, na fahimce ki. Dama ke duk abin da kike da kutukutun da kike dama nake ringa batawa wannan yarinya rai. To ni kuma na gaya miki, ba na son abin da zai bata mun rai, ba na so ko kaɗan. Na gaya miki, I don't like it. Kar ki ƙara min irin wannan.
Na ji. Kai haƙuri. Kai haƙuri da abin da ta gaya maka, insha Allah za a sake.
Gaskiya da ina mamakin abubuwan da kike yi, amma yanzu gaba ɗaya an so kamar da kokwantar nawa. Yanzu Umma fa ina ji duk abubuwan da ta gaya miki. Amma sakamakon da ake mata kenan kije kika karata? Kin kyauta kenan?
Kaga malam, ya ishe ka haka. Idan ka gaji zama da ni ne a cikin gidan nan, ka sauwaƙe min mana. Amma ba wai ka zo ka sani a gaba ka dinga mun faɗa ba.
Ni ke ga irin wannan maganar?
Ni ba kalli wadda ka gaya min ba, sai wadda na faɗa maka? Wai in tambaye ka, wai me yasa maza ku
Kina ganin babu abin da ya kamata a ce kin
Amsar ka faɗa yi babu.
Babu ba kika ce.
Duk wani abu da yake farilla ne a cikin gidan nan na yi shi. Nafila kuma kaga zaɓi ce. Idan ka yi kana da lada, in baka yi ba kuma baka da laifi.
Zan so in san a wani ɓangare kika sa girka abinci.
Wai in tambaye ka, waye ya ce maka a addinance hurumi ne na dafa maka abinci a cikin gidan nan? Da har za ka ɗauke shi kamar da shi ya zama ishu.
Ko?
Idan ina cikin yanayin da zan iya zan yi, yau bana a cikin irin wannan yanayin ne.
Ko?
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne? Tun daga can muke ta sallama. Salamu alaikum.
Kowa ne kai muna ta zubga sallama irin wannan. Salamu alaikum. Yawwa, sannu dai.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ina mai gidan nawa?
Baya nan, bai dawo daga gurin aiki ba.
To yaushe zai dawo?
Ba shi da kamar lokacin dawowa, ko yaushe za a iya ganin sa.
To, ku zo mu zauna. Tunda dai ba a ba mu izinin zama ba, mu mu samu waje mu zauna da kanmu. Lallai. Abin mamaki. Lallai abin da ake faɗa na yarinyar nan babu ƙarya a ciki. Gaskiya ne. Gashi mun zo mun yi sallama, ta zo ta yi min wata irin gaisuwa kamar wata sa'atta.
Mu wallahi duk da na zo ni kaɗai gidan nan ta mun irin wannan abun, Allah sai na tattaka ta.
To ka gani fa. Lallai ni ko kowa ici tuwo da ni miya isha za ta gane da cewa ni fa na haifi uban mijinta. Ni na haifi uban mijinta, amma ta yi min irin wannan abu sai ka ce wata sa'ata. Ku tashi.
Har za ku tafi, za ku jira ya dawo ne?
A'a to, gara mu tafi tun da bai zo ba.
To mun yi magana da shi, amma ya nuna min cewa gaskiya abin ba mai yiwuwa ba ne. Wai ya ce min yaushe ka fara aiki da har zaka tarko maganar aure. Ni kuma na ga wannan shine karo na uku ne masa magana, gaskiya ba zan ƙara na huɗu ba.
Umma, ni fa na san me yasa Abba yake kakkaucewa akan magana auren nan.
Me kenan?
Umma, gani yake kamar ban shirya ba ko ya rena samu na.
Ya ce ba abin da kake tunani ba ne. Haka ya gaya mu.
Umma, ba haka ba ne. Maganar da na faɗa gaskiya ce. Kawai yana ganin kamar na tarkato zancen aure zan ɗaura masa nauyi na hidindimu. Kuma ni duk abin da ake buƙata na riga na tanada abuna. Kawai sa albarkarsa nake nema. Amma ya ƙi.
Me zai hana ba za ka je ka samu baffanka ba? Ka gaya masa, na tabbatar zai shige maka gaba a yi komai.
Kai umma, na ji daɗi wallahi, gaba ɗaya kaina ya kulle, na mamanta da shi. Wallahi, gara da kika tuna min, bari in ji kawai.
Je ka same shi.
Yawa, dan shi bai da matsala, na san zai mu.
To, na ji. Wato kai ka je ka kai ƙarata. To ka je, na ji. Ni na yadda ai. Amma na so in gaya maka, wallahi kwandala ta ba zan sa a ciki ba. Kwandala ta ba ruwa ban sa a ciki wallahi. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Na gaya maka.
Sanda zuwa.
Saboda kai ba hankali gare ka ba. Hakurin ka je ka ce da mutane ka rinka surutu kana yi abin kana ga mutane abin da ka ga dama. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ke kuma me kaki da ranar tsaka haka ana wannan ranar kama ki fito ki taho? Eh? Tambaye ki nake, me fito ki ana wannan ranar?
Abu ai a mota nake.
Oh, a mota kike? To yayi kyau. Kai ina gaya maka. Wallahi tallahi ka shiga hankalinka. Kuma na gaya maka ba abin da ya da ƙasa. Ku je duk ayi abin da za a yi, amma dai ka sani kwabo na ba zan saka a ciki ba. Kwabo na ba zan saka a ciki ba. Kina abin naku ya zama haka ne.
Ya mai gidan naki?
Yana can, na bar shi, amma dai ya ce zai biyo ya zo ya gaida.
A dakata. Waye tuku ke kaki kika ce mu a motar ki?
Abba, ni na tuko shi ne ma na zo in nuna muku mota.
Allah sanya alkhairi.
A'a. Maga?
Dala dakata. Dakata dakata. Haba.
Umma, kin ga mota ya siya mata Abba.
To sai aka yaya. Kai ke. Kika ce kika tuku mota kika zo nan. Ashe ki har kin iya mota ma ni ban san cewa kin iya mota ba? Kuma aka baki mota kika tuko, shi sai miki mota kenan? Shi sai miki mota. Ban san me yasa yaran nan ba su da hankali ba wallahi hajiya. Ban san dalili ba wallahi tallahi. Wace irin mota sai miki?
Anaconda ce fa Alhaji.
Anaconda? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Anaconda? Mijin da ke ɗauki kuɗi ya kwashe duki. Kin gani ko? Kin gani ko? Wai dala barin tambaye ku tukuna. Wai ke Hajiya, yaron nan Abubakar sane ki ne ko kuma? To idan ba sane ba ko kuma zuwa aje a damfari mutane, ya zai ɗauki mota Anaconda ya saya miki ya baki ki hau? Ke ki ja, wato kin hawo mota kenan, kina tafiya kina ta yaƙi mutane haƙora akan titi, kina haka kina haka.
Wato saboda ba mai sunan maman ka ya siya ba ko?
Idan momi aka sayo mota za ta mun wani haukan ne? Idan momi ce aka saya mata mota, sai ta kawo motar na ɗana kwana 2 tukuna kafin ci gaba da hawa. Ba nan, ba nan kullum. Ba nan shi ta kai, ba nan. Hajiya.